Sayyidina Rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, wanda a cikinsa muka saba tattaunawa akan tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. To alhamdulillahi, yau Asabar 6 kenan ko? 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Afrilu, shekara ta 2021. Wancan jiya mun tsaya ne akan aya ta 23 daga cikin Suratun Nisa'i. Insha Allahu yau za mu tashi daga kan aya ta 24. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
A jiya mun tsaya akan bayani na nau'o'i mata da aka haramta wa maza su aura, wanda nau'o'i ne guda 21, kamar yadda malam ya kidaya su. Guda bakwai daga ciki an haramta su saboda nasaba, wanda sun haɗa da iyaye da ‘'ya'yaye da ‘'yan uwa da baffanni da innoni ko yakumbo, da kuma ‘'ya'yan ɗan uwa da ‘ya'yar wato ‘yar uwa. Sai kuma waɗanda aka haramta saboda nasaba, saboda shayarwa. Wanda aka haramta don saboda shayarwa sun haɗa da iyaye waɗanda suka shayar da mutum, da kuma ‘yan uwa wanda suka sha nono tare, sai kuma a ‘ya'yan wannan ‘ya'yan wato matar wanda suka sha nono tare, da innoninsa, ‘yan uwan mahaifi kenan, da yakumbanninsa, ‘yan uwan mahaifiya, da ‘ya'yan ‘yan uwa mana wanda suka sha nono tare ko kuma aka sha nono da shi, da kuma ‘ya'yan ‘yar uwa. To kaga wannan su ma bakwai kenan. Sai kuma nau'o'i guda bakwai wanda su kuma sun haramta ne saboda surukuta da waɗansu abubuwa. Waɗannan sun haɗa da iyayen mata da ‘ya'yan mata da kuma wato matan ‘ya'ya wanda ‘ya'ya suka aura, bai halatta mutum ya auri matan ‘ya'yansa ba. Sannan an haramta haɗawa tsakanin ‘yan uwa guda biyu. Kaga wannan nau'o'i guda huɗu kenan. Sai aka haɗa auren mace da wato yakumbanta, ‘yar uwar uba, biyar kenan. Sai auren mace tare da innarta, ‘yar uwar uwa. To in aka haɗa wannan shida ne. To yau Cikon na bakwan shine muka tashi, za mu tashi da tafsirinsa insha Allah. Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa, an haramta muku auren katangantattu daga cikin mata. Su wane ne katangantattu? Su ne zawatul azwaj. Duk mace waje take tana da miji, baka da wata hanya da zaka ce zaka aure ta, ko ka je kai mata wa'azi ka ce mijinta ba mutumin kirki ba ne misali, domin ya ta tubure masa ya sake ta kai kuma ka aure ta, ko dai wata hanyar. Babu wata hanya da aka haramta halatta maka mutum mace tana da miji kawai ka je kai wata mu'amala da ita, babu wannan a shari'a. Wannan shine cikon na bakwai. Dukkanin katangantattun mata to an haramta wa mutum ya aure su, an tankihuhunna, a aure su qabla mufaraqati azwajihinna, in dai ba wato a mazajensu ne suka rabu da su ba, suna matsayin ƴaƴaye kuma musulmai, ko ba haka ba, ma'ana ko ba ƴaƴaye ba ne, ya zamo bayi ne, ko kuma a'a ba ma musulmai ba ne. To duk ko da ba musulmai ba ne, bai halatta ka auri macen da take da miji ba, illa ma malakat aymanukum, sai dai fa abin da wato damammakin ku ta mallaka daga kuyangi ta hanyar ribata ta yaƙi. Idan aka ribace mace a cikin harkar yaƙi, ko da ko tana da miji, to shikenan wannan akadi na farko ya warware. Yanzu wanda take ribatacce a wajenta, ribatacciya a wajensa, to shikenan shine ubangidanta yanzu. Falakum wat'uhunna, to wanda kuka ribace a wajen yaƙi, kun samu ku take su, ko da ku suna da mazaje a cikin gidan yaƙi, amma ba za ku take su ba sai bayan sun kuɓutar da mahaifarsu. Domin shi aure, wannan auren da aka yi da tuni yanzu an ɗage shi saboda wannan riba ce wadda aka yi musu a wajen yaƙi. To an rubuta muku, an farlanta muku haramta waɗannan dangogi na mata. Kitaballahi alaikum, littafin Allah rubutacce, ma'ana abubuwan da Allah ya farlanta ta hanyar wahayi da aka yi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, aka wajabta muku yin aiki da shi, wajibi ne ku yi aiki da shi. To don haka dukkanin waɗannan wanda aka ambata, to dukkaninsu an haramta muku ku aure su, sai dai katangattattu da kuma wanda aka hana a haɗa su, kamar haɗawa tsakanin mace da ‘yar uwarta, ko haɗawa tsakanin mace da ‘yar uwar ubanta, ko haɗawa tsakanin mace da ‘yar uwar mahaifiyarta. To fil mu'abbadat al-mula'ana, a cikin waɗanda ya zamo an haramta muku har abada, to idan ya zamo an samu wata harkar auratayya, to akwai tsineneniya. Wal mankuhatu fil idda, hakan nan wadda aka yi aure ta a cikin idda, wa gairul mu'abbadat, da waɗanda ba su haramta ba har abada, alkafira saboda kafircinsu, gairal kitabiyya, idan ba wacce take mazuwa littafi ba, wal khamisa, da auren ta biyar, wal mu'tadda, da auren wacce take cikin idda, wal mabtuta, da auren wanda an riga ka riga ka sake ta saki uku, wal amatu liwajidi tsauli, da kuma auren wato kuyanga ga wanda yake yana da sarari. Duka waɗannan an haramta. Idan mutum ba shi da sarari to zai iya auren kuyanga, amma mai sarari haramun ne gare shi ya auri kuyanga. Wal muharramatu lil hajji, da kuma wacce aka haramta saboda aikin hajji, wal marida, da kuma wacce aka haramta saboda rashin lafiya, wal yatima, da kuma wacce aka haramta saboda wato ita saboda maraici, illa bi shurutiha, sai dai da sharaɗansu.
Wa ahallallahu lakum ma wara'a dhalikum, Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku abin da yake koma bayan haka, siwa ma harrama alaikum minan nisa, a banda abin da ya haramta muku na daga mata, an tabtagu hunna bi amwalikum, ku nemi aurensu da dukiyoyinku. A nan wajen an ce ku nemi aure da dukiya saboda ba a yin aure sai da dukiya da sadaki. Dukiyar abin da ake nufi shine sadaki, au thaman, ko kuma tumuni. Wa hadha dalilun ala wujubi sadaq. Wannan bayani cewa an tabtagu bi amwalikum, wato dalili ne da yake nuna wajabcin sadaki. Wala budda min kaunihi bima yusamma malan shar'an. Shi sadaki babu makawa sai an yi shi da abin da ake ce da shi dukiya a shari'a. Abin da ake cewa da shi dukiya a shari'a yana da yawa. Ko dai ruwan kuɗi dukiya ce, ko kaddara kamar misali fili, gida da makamantansu, wannan dukiya ce, ko abin da yake mai kima kamar mota, kaya da sauransu. To don haka shi sadaki duk abin da shari'a ta ce shi ne dukiya, da shi ake yinsa. Amma abin da a shari'a ba dukiya ba ne, ba a yin sadaki da shi. Na haka sadaki ana yin sa da abu mai kima. Walam yaqa fihi fi aqalla min rubu'i dinar, kuma sadaki bai faru ba bisa wato la'akari da aka yi abubuwan da suka faru lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama, an gano cewa a mafi ƙarancin sadaki shine 1/4 na dinari. Falidha haddal Malikiyya, saboda haka ne Malikawa suka iyakance aƙalla sadaki bihi, mafi ƙarancin sadaki da rubu dinar. To a nan wajen akwai hadisai da suka zo suka nuna cewa ana yin aure ba tare da an yi aure ma da abin da bai kai rubu dinarin ba. To Malikiya abin da suka ba da amsa a nan wajen, waɗannan abubuwan da suka faru na abin da bai kai ƙimar rubu dinarin ba, to ɗaiɗaikun matsaloli ne wanda ake ce musu shawaz. Shi ko ƙa'ida ashazu la yuqas, abin da yake shazi ne ba a ƙiyasi a kansa. Saboda haka a malikiyance mafi ƙarancin sadaki shine rubu'u dinar, wanda mun yi bayani a baya cewa a yanzu a mafi ƙarancin an kimanta rubu'u dinarin ɗin nan da kusan 20,000 ko da ɗoriya kaɗan, ko kuma ka bai kai 20,000 ba, amma dai da ɗan ɗoriya ne kaɗan yanzu. Muhsinina, an halatta muku ku nemi matan da ba waɗancan da aka haramta ba. An halatta muku ku nemi aurensu kuna masu katangance kawunanku, ma'ana halin da za ku nemi aurensu ya zamo ba hali ne na ɓarna ba. Shi yasa malam ya ce ai hala kaunikum mutazawwiji, halin kasancewa ku masu aure, aure za ku ba ɓarna ba, gaira musafihin, ba masu yin zina ba. Don haka an ambaci wannan gaira musafihin bayan an ambaci ihsani saboda a ayyana ma'anarsa da aka jumlace ta a gefe. Allah ya ce famastamta'tum bihi minhunna, abinda kuka ji daɗi da shi daga wajensu su matayen kenan, daga wanda kuka aura ta hanyar watsa'i, fa'atuhunna ujurahunna, to ku ba su ladaddakinsu, shine sadakinsu. Ko da ba a ambaci sadakin ba kafin yin auren, to bayan an ɗaura aure, bayan an tare, ku ba su sadakinsu farida a matsayin wato abu ne wanda yake wajibi. Don haka sadaki abu ne wajibi, ko da an ambace shi kafin aure ko ba a ambace shi ba, ko da an ba da shi kafin aure ko ba a ba da shi ba, to shi sadaki wajibi ne. A shi yasa ma a shari'a ake cewa sadaki za a ba da shi yanzu na ƙadar, ma'ana za a ɗauko shi yanzu a ba da shi, ko kuma a ce a'a, wannan sadaki ba yanzu a bashi ba, ajalan, an yadda a biya abu bashin sadaki izuwa wani lokaci.
To don haka duk wannan ba abin ɓata rai ba ne. Almuhim, idan an ɗaura aure ana buƙatar shi wanda ya ɗaura, aka ɗaura wa auren, ya ba wa matarsa sadaki, sawa'un naƙadan aka yi wannan aƙadi na aure ko kuma ajalan. Wala junaha alaikum, babu laifi a tare da ku, fi ma taradaitum bihi, a cikin abin da kuka yarjejeniya da shi ku da su matayen kenan, min ba'dil farida, bayan wato abin da yake na farilla, na wajibi na sadaki. Kun yi yarjejeniya misali cewa ga abin da za ta bayar, sai ta ce ita ta rage maka, misali ta sarayan maka da wani sashi na sadaki, babu laifi a cikin wannan. Shi yasa aka ce min hattiha, na daga ta sauke wani abu, aw ba'dha, ko shashin wani abu, aw ziyadatan alaiha, ko kuma ta ce sai an mata ƙari, aw ta'khiru ajaliha, ko kuma a jinkirta lokacin da za a ba da shi. Inna Allaha kana aliman, haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki ya dawwama a matsayinsa masani, ya san almasalih, abubuwan maslaha da suka dace da ku, hakiman, kuma Allah gwani ne fi ma shara'a min al-ahkam, daga cikin abin da ya shar'anta na daga hukunce-hukunce. To wannan ayar da ita ne aka cika dangogi na abubuwan da aka haramta, kuma Allah maɗaukin sarki ya ce waɗanda aka halatta ɗin na daga mataye, to an halatta su ne ta hanyar da ta dace a shari'a, ta hanyar da za ka je ka neme su sannan ka ba da sadaki, ba ta hanyar zinace-zinace ba, ko kuma wato hanyar zamba cikin aminci. Duka wannan ba hanya ce da ake aure da ita ba. Hanyar da aka halatta ita ce hanyar a yi aure. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات، أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم، فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن، وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa man lam yastati minkum tawlan, wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Ma'ana bayan an halatta auren matayen da aka ce Wa uhilla lakum ko wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum. Bayan an faɗi wannan halacci ga waɗanda za ka aura a ‘'ya'yaye waɗanda ba bayi ba, kuma kamammu waɗanda suke wato suna da integrity, suna da mutuncinsu, ba masu sharholiya ba. Bayan an faɗi waɗannan, to ta iya yiwuwa a cikin al'umma akwai waɗanda saboda yanayin rayuwa akwai waɗanda ba za su iya samun damar auren waɗannan katangantattu masu mutunci masu ƙima ba. Wannan abun ba za ka gane shi ba irin wannan al'umma tamu, sai ka rayu a cikin al'umma irin Larabawa da sauransu, wanda suke da izza, wato kafin ma ka samu damar samun yin magana da matar abu ne mai wahala. Shi yasa sadaki yana da ƙima, yana da daraja a wajensu. Shi yasa auren yake da wahala. Ba dan yanzu gwamnatoci suna zuwa suna shiga cikin al'amarin ba, ana sawwaƙewa. Shi yasa wato level na daraja na waɗanda ba su da aure a irin waɗannan al'ummar suna da yawan gaske, sun ninninka waɗanda ba su da aure a cikin irin al'ummarmu. Saboda me? Saboda su sun ɗauki rayuwa da tsafi sosai. Sai ka samu kaza, sai kana da kaza, sannan za ka yi aure. To Allah yake cewa da a cikinku wanda bai samu damar dukiya mai yawa ba, shine wa mallam yastati minkum qawlan, Allah bai huwace masa dukiya maɗuɗiya ba, an yanki hal muhsanati, dukiyar da zai iya auren ‘ya'ya ba bayi ba, masu ƙima da daraja ba gama gari ba. Duk wanda ba shi da wannan dukiyar wanda zai auri masu ƙima da daraja na daga cikin muminai, ai lam yakun indahu sadaqu hurra, ma'ana shi ya zamo ba shi da sadakin da zai iya auren ya mai daraja, mai kima, mai mutunci. Wala yasbiru anin nikah, kuma shi yanda Allah ya halicce shi mai tsananin sha'awa ne, baya iya haƙuri ga barin aure, baya iya haƙuri ga mace, domin ka san mutanen kala-kala ne. Akwai mutumin da Allah maɗaukin sarki ya halicce shi yana da ƙarancin sha'awa, akwai kuma masu wanda sha'awarsu tana da ƙarfi sosai, ba sa iya jurewa, ba sa iya haƙuri. To idan ya zamo mutum ba shi da kuɗi kuma gashi ba shi da damar da zai auri masu ƙima da daraja, to saboda kada a yi zina sai Allah ya ce fa mimma malakat aymanukum, to ku yi aure daga cikin abin da damammakin ku ta mallaka, ma'ana bayi kenan, mata. To wannan a lokacin da Alƙur'ani yake sauka bayi ana cinikinsu, amma yanzu saboda juyin duniya wanda wani abu ne na ɗan lokaci, ta iya yiwa nan gaba kuma ka ga yanayin ya canja, an zo ana cinikayyar bayi. To yanzu za mu iya ɗabbaka wannan hukunci akan waɗansu ɗabaƙa ta mutane? Babu shakka za mu iya hasaso ko da kuwa babu wata ɗabaƙa ta mutane da suka cancanci a ce musu bayi ne su ta kowane ɓangare, sai dai ma iya cewa tunda Allah maɗaukin sarki ya faɗi masu daraja first class na mutane, to in ka gangaro za ka iya cewa ƙarshen aji na mutane su ne marasa galihu. Ka iya cewa yanzu a wanda suke gudun hijira misali, wanda ba su da dama, to irin waɗannan za ka ga aurensu a darajarsa da ƙimarsa ba zai kai auren ya wacce take mai daraja da ƙima ba. To idan mutum ba shi da damar wannan kuma yana da matuƙar sha'awa, saboda a markaɗe cuta da kuma a zunubi na zina, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa to a auri abin da damammaki ta mallaka daga cikin kuyangi, a aure su min fatayatikumul muminat, daga cikin 'yan mata daga cikin ku muminai, amma banda kafirai, kuma banda mazowa littafi, Kiristoci da Yahudawa banda su. In dai abin da bai wato hannu ta mallaka ne, to ba a sa Kiristoci kuma ba a sa Yahudawa a ciki.
Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shine mafi sani da imaninku. Don haka ku isu da zahirin abin da Allah maɗaukin sarki ya yi fihinna a ciki wa gairihinna da waɗansunsu. Kada ku ce sai kun bincika, sai mai imanin gaske, sai mai taƙawa sannan za ku aura. A'a, ku auri abin da yake a zahiri kun ga cewa suna da kirki, musamman a cikin harkar aure. Ba za ka ce sai ka ƙalƙale wacce take ta haɗa komai da komai na taƙawa ba. Ka san akwai masu matsawa, sai su ba za su yi aure ba. Me yasa? Ai matan yanzu wallahi ba a shaida su. To kai wa yake shaida ka? To don haka abin da ake so kawai, idan zahiri an tabbatar da cewa tana da kamewa a zahiri, isa mutuƙa wajen bincike ba a san sa a cikin harkar aure. Kawai abin da ya bayyana na zahiri, to sai aka ce wakilu sara'ira ilaihi, abin da yake na ɓoye ku wakilta shi zuwa ga Allah, ku yi dogaro ga Allah. In an bincika an ga tana da tarbiyya, ta san abin da take, tana da ilimin addini daidai gwargwado, tana da kamewa, to sauran bincike na ƙwaƙwaf ka ƙyale shi. Shi yasa Allah ya ce wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shi ne mafi sanin imaninku. Ba'dukum min ba'd, shashinku daga shashi, ku da su dukkaninku Allah shi ne yake ya san waye daidai. A auladu Adam, duk ku da su ‘'ya'yan Adam, ‘ya'yan Adam ne. Babu alfahari illa bil iman, ba a alfahari da juna sai ta harkar imani. Na haka kada ku kyamaci aurensu. Fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da ‘ya'yayen da kuma waɗanda suke bayin ne gabaki ɗaya. Ba a yin aure sai da izinin ahali, musamman waɗanda suke budurwai. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa albikiru tusta'zan wasayyibu hiya ahaqqu bi nafsiha. Ka'ida aure, ita budurwa ana neman izinin aurenta. A wajen wa ake neman izini? A wajen iyaye. Ita ko bazawara ita ce take ta mallaki kanta. Kawai abin da za a yi saboda neman albarka, za a zo wajen magabata, da kuma dole sai an samu waliyai, musamman a mazhabin mu ta Malikiya. In ko ba haka ba, ita bazawara ita ce ta mallaki kanta. To don haka a nan wajen Allah yana nuna cewa ba a yin aure sai da izinin a waɗanda za a aura. Wala ya juzu bi gairi iznihim, baya halatta a ɗaura aure ba tare da izininsu ba. Idan ku auren nan ya faru ba tare da izini ba, to idan bawa ne ya yi wannan auren, to shi ubangidansa zai iya zartar da wannan auren in ya yadda shi kenan. In bai yadda ba, to auren ba zai yiwu ba. Saɓanin a wato ita kuyanga, ita in dai aka yi ba tare da izinin ubangidanta ba, to wannan auren bai yi ba. Allah ya ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su ladaddakinsu na sadaki wanda Allah maɗaukin sarki ya wajabta a ba su. Wannan ayar dalili ce a bisa wajabcin sadaki akan bawa a wanda zai auri kuyanga, a sannan kuma sadakin za a bawa ubangida idan ya so. To ku ba su ladaddakinsu bil ma'rufi, ta hanyar da take daidai, abin da aka san daidai ne a shari'a kuma daidai ne a al'ada, ba tare da an yi wato a jinkiri wajen ba da wannan sadakin ba, ba tare da kuma an cutar ba. Abin da aka ce a bayar a dinga shauni wajen ba da shi, ko kuma a ba da shi rabi da rabi, dukkan wannan bai dace ba. Kuma ku aure su muhsanatin, suna matsayin kamammu, gaira musafihatin, ba masu ɓarna ba ta zina, jaharan a fili, wala muttakhidati akhdan, kuma ba ababan riƙa a matsayin daduro ba. Wannan ya nuna cewa ba a auren mace, bai halatta ka auri mace da hankalinka ba idan tana bayyana zina ba, ko kuma ba ta bayyanawa amma tana yi a asirce, daga bisani aka gano. To duk wanda ya wannan ya jefa kansa cikin hallaka. Kuma mutakhidati akhdan ɗin nan, wato abun mamaki, babu laifin da yake za ka yi mamakinsa sosai irin ittikhadul akhdan.
A riƙi mace, namiji ya riƙi mace a matsayin daduro, shi yake ba ta ci, ya ba ta sha, ya biya kuɗin ɗakinta, amma abu ɗaya kawai fa zai yi, ya biya sadaki, shaidu su zo a ɗaura aure, amma ba za a yi wannan ba. Ya gwammace ya dinga saɓan Allah ba ji ba gani shekara da shekaru. Kuma wannan ɓarnar abun mamaki har yanzu ana yin ta ba. Kaga mutane da mutuncinsu da ƙimarsu in sun shigo cikin al'umma, amma in sun zagaye, Allah ne kaɗai san abin da suke aikatawa. Maimakon a zo a yi auren nan, Allah ya halatta maka ɗaya, ya halatta maka biyu, uku, huɗu, shi ya fi sauƙi. Ko da yake dai akwai in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sau, wasu auren gagararsu yake saboda akwai dirkoki a gidansu wanda ba a iya tumɓuke su. To duka waɗannan ya kamata dai mu koma wajen shari'a, duk abin da za mu yi abin da shari'a ta dace ta tanada. Allah maɗaukin sarki ya haramta auren masu yin zina a bayyane, kuma ya haramta auren waɗanda suke yin zina a asirce. A fa'iza uhsinna, Allah ya ce idan waɗanda ba su da aure daga cikin bayi suka katangantu, ma'ana yanzu sun yi aure, fa'inataina bi fahishatin, idan sun zo da alfasha ta zina, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Su hukuncinsu shine abin da yake kan ‘ya'ya wanda suke masu kamewa na azaba, to rabinsa za a yi musu. Ma'ana idan za a yi haddi ga wanda ba shi da aure, za a yi masa bulala 100, to su mata za a yi musu, su wato su bayi za a yi musu bulala 50. Wa yuqasu alaihin al'abid, kuma za ana yin kiyasin bayi maza a kansu. Wasayyidu huwa alladhi yuqimu al-hadda ala raqiqi, kuma a sani shugaba shine, wato abin da ake nufi wanda ya mallaki bawan, shine yake tsaye da haddi a bisa bawansa, lal imamu, ba gwamna ba ko shugaba na al'umma ba. Walam yuj'al ihsanahunna shartan liwujubil hadd, ba a sanya kamewarsu sharaɗi na wajabcin haddi ba, balli ifadati annahu la rajma alaihinna aslan. Abin da yasa aka faɗi haka dan a fa'idantar da cewa su ba a jefe su. Ma'ana a nan wajen Allah ya ce fa idza uhsina fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. La'alla kai tunanin cewa ai idan ‘ya'ya ne idan suka kame, a ƙa'idar shari'a idan ‘ya'ya kamammu suka aikata zina me ake yi? Shine za a jefe su. Za a jefe su shine abin da shari'a ta tanada. Wanda ake wa haddi bulala 100 shine wanda bai riga ya yi aure ba, ko ba haka ba? To malam yake cewa an zo da wannan ne don a fa'idantar da cewa su bayi idan suka aikata zina, to a shari'ar musulunci ba a jefe su har lahira. Ko me suka aikata na zina, su ba su da wannan, kawai ana yi musu haddi ne. Haddi kuma wani iri? Shine a yi musu bulala 50, rabin abin da ake wa wanda ba mai aure ba daga cikin ‘ya'ya shi ake musu. Allah ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum, wannan abin da aka faɗa ga waɗanda ba su da dama na yin aure, cewa su auri kuyangi, su auri bayi, to wannan fa hukuncin ga wanda ya ji tsoron zina ne a cikin ku. Shi aka huwa cewa wannan ya je ya auri kuyangi, ya auri bayi lokacin da ba shi da sarari. Amman Allah ya ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri kada ku yi auri kuyangi ɗin, ko da ba ku da abin da za ku auri a ‘ya'ya masu ƙima da daraja, ku yi haƙuri, a khairul lakum shi ne ya fi alkhairi tare da ku. Me yasa? Domin a ƙa'idar shari'a idan aka auri baiwa, to ɗa ta hanyar bauta yana bin uwarsa ne. Da haka idan aka auri baiwa, idan ka haifi ‘ya'yanka, kana ji kana gani, saboda kawai ka bi wa sha'awarka shikenan sun zama bayi. To kaga wannan ba daidai ba ne, shi sa Allah ya ba da shawara ma, ya ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri Shi ne yafi alkhairi tare da ku. Wallahu ghafurur rahim. Allah maɗaukin sarki mai yawan gafara ne ga wanda baya iya haƙuri, rahimun kuma mai jin ƙai ne ta hanyar yalwata masa a cikin arzikinsa. Wallahu ta'ala a'lam.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah maɗaukin sarki yake cewa yuridullahu liyubayyana lakum, Allah yana nufi ne ya bayyana muku shar'o'i na addininku, kuma ya bayyana muku abin da yake maslaha a cikin al'amuranku da kuma abubuwan da za su kyautata ayyukanku. Kuma Allah yana nufin ya shiryatar da ku zuwa hanyoyi na gari na waɗanda suka zo kafin ku, hanyoyin annabawa da kuma manyan bayan Allah wanda suke kan shiriya. Allah yana nufin ya bayyana muku waɗannan hanyoyi domin ku bi su. Kuma Allah yana nufin ya karɓi tubanku domin ku dawo kuna bin sa. Haƙiƙa wal Allah maɗaukin sarki masani ne, ya san abin da yake maslaha gare ku, kuma gwani ne a cikin abin da ya shar'anta muku. Allah yana nufin ya tuba, ma'ana ya karɓi tubanku. Allah ya karara wannan domin ya faɗi manufar waɗanda su kuma suna hanyar shaiɗan. Allah yana so ya gafarta muku, amma a daidai wannan lokacin kuma su fajirai masu bin sha'awoyi na daga mazinata da waɗanda ba akan addinin musulunci suke ba, daga Kiristoci da Yahudawa da Majusawa, waɗanda su suke halatta aure a auren waɗanda suke na nasaba da kuma waɗanda aka haramta ta fuskar shayarwa da sauransu. Waɗannan mutane waɗanda suka sare wa sha'awoyi sanda, su suna so an tamilu mailan azima, ku dinga karkacewa karkacewa mai girma, karkacewar da za ta sadar da ku zuwa kafirci ta hanyar dacewa da su a wajen halatta sha'awa-sha'awai da abubuwan haramtawa. Allah ya ƙara maimaitawa cewa Allah fa yana nufin ya sauƙaƙa muku hukunce-hukuncen shari'a ta hanyar yin rangwame a lokacin larura, kamar yadda aka yi rangwame ga wanda ba zai iya auren mai kima da mai daraja ba, aka ce ya iya auren baiwa. To waɗannan rangwame-rangwame da Allah yake yi dan ya san ɗabi'ar ɗan adam ne. Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, shi mutum an riga an halicce shi a matsayin mai rauni, baya iya haƙuri game da sha'awa-sha'awai, kuma baya iya ɗaukar wahala a wajen bin Allah sai dai wanda Allah ya tanadar. Kuma wannan abin ya nuna cewa dalilin da ya sa Allah ya sauƙaƙa addini, an yi la'akari da ɗabi'ar ɗan adam ne, kuma wannan hikima ta Allah maɗaukin sarki ta tattara a cikin haka. A wannan ayoyi zaka ji Allah yana cewa yuridullahu an yatuba alaikum, yuridullahu an yukhaffifa ankum. Wannan ayoyi suna nuna mana girman rahama da nauyin rahamar Ubangiji, da kuma yanda Allah maɗaukin sarki yake fifita harkar rahama da jin kai akan harkar azaba. Kafin ka samu maganar azaba sai ka samu harkar rangwame fiye da dubu. Shi yasa Allah ke cewa rahmati wasi'a sabaqat ghadabi wa rahmati wasi'at kulla shay yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Duk waɗannan domin a nuna faɗi na rangwamen Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma sauƙi a cikin harkar addini. Wallahu ta'ala a'lam.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Bayan an kammala, an yi nisa wajen faɗar hukunce-hukunce na aure da abin da ya halatta da wanda bai halatta a aura ba, da kuma jan kunne wajen a yi ƙoƙari wajen nisantar alfasha. Idan mutum ba zai iya nisanta ba, ya iya rage tsaho, ya auri wacce take darajarta ba ta kai ba. Kuma an ƙara jan hankali cewa Allah maɗaukin sarki duk waɗannan hukunce-hukunce da ya hukunta yana nufin rahama ne gare mu. To daga maganar aure sai aka dawo kuma maganar mu'amala ta dukiya. Dukkaninsu mu'amala ce, maganar aure shi ma mu'amala ne, wannan kuma maganar dukiya ita ma wani babi ne daban, domin a nuna maka a kowane ɓangare kake, to akwai hukuncin Allah da yake bibiyarka. Wajibi ne ka tsaya ka yi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah baya so. Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar a baɗili. Al batil a nan wajen abin da ake nufi da shi alharam, ta hanyar haramci. Abubuwan da duk shari'a ta haramta kada a yi, kamar riba, kamar caca, kamar ƙwace, kamar sata, kamar 419, kamar zamba cikin aminci, dukkaninsu bai halatta mutum ya ci dukiya ta wannan hanya ba. Sai dai hanya guda ɗaya tilo, ita ce Allah ya ce illa an takuna tijaratun an taradin minkum, sai dai idan fa an yi ƙulla kasuwanci ta hanyar yarjejeniya, ko dai ta hanyar faɗa da baki, ko ta hanyar aikatawa da aiki, ko ta hanyar wato nuni ga waɗanda watakila su ba su da baki. Duka wannan shari'a ta aminta da shi. Abin da ake so dai a samu yarjejeniya daga gare ku, ba tare da an ɗauki abin da Allah ya hana ba. Wannan nassi ne da yake lalata wato dukkanin wani kasuwanci da aka yi ta hanyar tilasta wa mutum cewa sai ya sai da abinsa, ko kuma tilasta wa mutum cewa sai ya sai wannan abin. Duka wannan abin in dai babu yarjejeniya a fuskar shari'a, wannan abin bai halatta ba. To don haka a nan wajen duk wata hanya da za ka ci kuɗi ko za ka ba da kuɗi babu yarjejeniya a ciki, to wannan addinin musulunci bai ɗauke shi hanya ta halal ba. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan ta hanyar aikata abin da zai bayu zuwa hallaka ta, a hallakar ranku a cikin duniya da lahira. Akwai abubuwa na zahiri da za ku yi wajen abin da zai nuna cewa kun hallaka kanku, kamar mutum ya dinga cin dukiyoyin mutane ba ji ba gani, mutum ya dinga sata, mutum ya dinga barna, abin da idan ka yi in hukuma ta kama ka za a bindige ka har lahira. To kaga wannan ka kashe kanka. Ko kuma a'a, ka dinga yin abin da Wataƙila za ka tsira a nan duniya, amma in ka je lahira za a turmuza ka cikin jahannama. Allah ya tsare mu. Kaga wannan shi ma mutum ya kashe kansa kenan. Inna Allah kana rahima, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya dawwama mai jin kai ne a gare ku. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wancananka abin da aka hana shi aikatawa, udwanan, ta hanyar wuce gona da iri da kuma ƙin gaskiya, wa zulman, ya aikata wannan abin da aka hana ta hanyar zalunci da wuce gona da iri da ta'addanci akan wani, fa sawfa nuslihi nara, Allah ya ce da sannu zami wa masu ta'adda za mu shigar da su wuta a mai girma, wa kana zalika ala Allah yasira, kuma turmuza hancin wanda baya bin Allah a cikin wuta, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba shi da wata wahala. Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, lallai ne idan kuka nisanci manya-manyan zunuban da ake hana ku aikata su, manya-manyan zunuban da aka hana a bisa a harshen annabawa da mursalai. Ya za ka gane zunubi babba ne? Za ka gane zunubi babba ne ta hanyar a sanya ranko ko narko akan wannan zunubi, a ce duk wanda ya aikata abu to sakamakonsa jahannama, ko kuma a'a ya zama yana da haddi a duniya, duk wanda ya sata za a yanke masa hannu, duk wanda ya zina za a yi masa bulala, duk wanda ya sha giya za a bulale shi. To waɗannan abubuwan da suke da haddi, ko kuma kaji an ɗora narko da azabar lahira a kai, to wannan zunubi ne babba. To Allah ya ce in dai kuka nisanci manya-manyan zunubai, nukaffir ankum sayyi'atikum, lalle za mu kankare muku ƙananan zunubanku. Ƙananan zunubai shine abin da mutum zai yi watakila a bai sani ba, ko kuma dai babu narko a kansa, kuma ba a tanadi wani haddi a kansa ba. Wannan su ne ƙananan zunubai. To in dai aka nisanci manya, in ji Allah, to Allah maɗaukin sarki yake cewa zai gafarta mana ƙananan. To da manyan ma da ƙananan, in so samu ne mutum ya yi ƙoƙari iyayensa ya daina yi, saboda manzo ca'i ma nahaitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu. Shi yasa malamai suka istinbadi cewa nisantar zunubi shi yafi girma a wajen Allah akan aikata aikin da'a, domin duk wanda yake nisantar zunubi to aikin da'a zai zama abu mai sauƙi a tare da shi. Amma ka je ka aikata da'a, ka zo ka warware ta da zunubi, ka ƙara komawa, to wannan ana ji masa tsoro in dai ba Allah maɗaukakin sarki ne ya lulluɓe shi da.